رحماك يا ربنا جئنا مساكينا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka gane? Ina baka nuna kana loke hannu.
Ai na amsa sallama ko?
To ba mu musafa kyamata kake yi?
Kaga wannan al'amari ne da ke buƙatar bayani, zo mu
Ta annoba.
Labarin wannan annoba ba ta COVID-19.
Wai wannan farfaganda Yahudawan kai ma ta shige ka?
Ba farfaganda Yahudawa ba ce, wannan cuta zahiri annoba ce wanda ta shafi kowa a duniya.
To, na ji, amma dai mu ai ba ta shafe mu.
Ta shafe mutane da yawa a cikin ƙasar nan, jihohi da yawa, har a nan jihar tamu da sauran wurare makwabta duka ta shafe su.
Amma mu an gaya mu cewa ba ta kama mai sallah. Kuma dama a Qur'ani an gaya mana ba abin da zai same ku sai abin da Allah ya rubuta, sai abin da Allah ya kaddara mu.
Amma ai a musulunci mun sani tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi annoba, lokacin sahabbai an yi annoba, kuma su ma fi mu sallar, sun fi mu kusa ga Allah, kuma wasu ma sun rasu ta dalilin wannan annoba. Dama tabbas musulmi dole ya yi imani ba abin da zai faru gare shi sai abin da Allah ya kaddara mishi.
Wannan gaskiya.
To kaddara Allah ke sa annoban ta faru kuma ta shafi kowa, ko musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, ko talaka ne ko mai kuɗi ne, kowa tana shafa, ko baƙar fata ko farar fata, wannan annoba tana shafa. Ɗaya daga cikin hanyoyin yaɗa wannan cuta shine ta hanyar gaisawa.
To bayan nan fa?
Hanyoyin ɗaukar wannan annoba shine ta hanyar, kaga idan mutum ya yi tari ko ya yi atishawa, to wannan ƙwayoyin cuta in suka fito na shaƙa ko kuma suka faɗa akan wani abu, ka sa hannu ka taɓa, daga nan ka kai hannunka baki ko ka kai hanci ko ka kai a idonka, to kaga kai ma sai ka sa ma kanka, daga nan kai kuma ka riƙa yaɗa mutane. Haka ta hanyar gaisawa, in ana gaisawa da mutane, a ƙila sanda na yi tari na yi atishawa na ƙwayoyin cutar nan a hannuna, sai in je sai in gaisa da kai, sai in yaɗa maka, kai ma ka gaisa da wani. To ta haka ake yaɗa wannan cuta. Ta wannan cuta za ka iya yaɗa wa mutum ba tare da alamomin sun bayyana ba a jikinka. Ita haɗarin wannan cuta kenan.
To, wato ba wai da mutum ya kamu da ita nan take zai fara tari da atishawa.
Ai alamomin cutar shi ne za ka ga mutum yana zazzaɓi mai tsanani, ko ka ga yana yawan tari, sannan kuma mutum yana samun ƙaiƙayi ko ciwon maƙoshi. Farko farkon alamun ta kenan. Daga baya idan abin ya yi nisa ma har a rasa rayuka. Sannan kuma kaga musamman in mutum ya yi tafiya zuwa wurare inda akwai wannan annoba, ko kuma ya haɗu da wanda ke da wannan annoba, to ta haka ake alamunta kenan. To ba lalle mutum sai ya alamun sun bayyana ba cikakku zai iya yaɗa ta, shine haɗarin ta.
Wato kana so ka ce mutum zai iya yiwuwa yana da ita shi ma bai san yana da ita ba.
Haka ne, wannan gaskiya ne, wannan al'amari gaskiya ne.
Yanzu wace hanya za mu bi mu kare kanmu daga wannan?
Yawwa, to ka gani na farko tsafta, musamman wanke hannu da sabulu ko toka. Yawaita wanke hannu, saboda idan akwai cutar nan a hannunka ka wanke hannu da sabulu, shikenan ka wanke ta.
Shikenan ka wanke ta.
To kaga yawaita alwala. Kaga musulunci ya koya mana wannan. Sannan na biyu suka ce idan mutum zai yi tari ko atishawa, sai ya samu, kaga sai ya samu tishu. Wani ina da wannan tishu, in na yi tari haka sai in sa, sai in jefar cikin kwandon shara, ko kuma in ban da wannan tishu sai in sa a nan gwiwa hannuna, sai in tari na ci. Kaga ban yaɗa mutane ba.
To ai ko wannan ma hadisi ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan zai yi atishawa yana sa hannun shi ya rufe bakin shi ko kuma ya sa wani kyalle ya rufe.
Yawwa, to ka gani wannan ma ai To kaga wannan ma bai saba musulunci To kaga saboda kada in akwai wata cuta ko wani abu kaga kada ka yaɗa, to sai ka sa hannu ka rufe ko da tishu, ko kuma ka rufe nan, ko kuma ka sa wannan takunkumi.
Wannan ma bai saba musulunci ba. Ƙwarai kuwa.
Shi yasa kake ga suna sa wannan takunkumi. To kaga hanya ta biyu kenan.
So bayan nan fa?
To sannan hanya ta uku shine tunda wannan cuta ana yaɗa ta ta cikin haɗuwa, cakuɗuwa da mutane, sai mu nisanci cakuɗuwa da mutane. Nisantan nan in ta zama dole kun haɗu da mutum sai ku yi tazara. Ai kaga yanzu akwai tazara.
To shi yasa na ga na zauna kusa da kai kana ta ja baya kana
Yawwa, kamar a'a ba kamar taki 3 A'a, ba ta kyamarka nake ba.
Ani yana ɗauka kamar kyamata kake.
Taku 3, ko da ina magana ina ɗauke da ƙwayar cutar nan ko na tari ko wani abu, in muna ɗan nesa ba za ta iso wurin inda take ba.
ba za ta iso To na fahimta, na fahimta.
Ɗaya kenan na farko. Sannan kuma ana ba da shawara a zauna gida. Kai har malamai ma sun ce ba dole ba ma sai mun shiga masallaci ai mun yi sallah ta jam'i har su juma'an nan, in dai za a iya yaɗa cutar nan.
Saboda a magance kusanci, matsa mutane kusa da junansu.
Yawwa, to kuma kaga wannan ma ai bai saba wa koyarwar musulunci ba.
A bai sa
To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin da za ka iya cutar da ɗan uwanka musulmi da shi, ko tafarnuwa ka ci ko albasa, saboda warinta in za ka cutar da musulmi a masallaci ko mala'iku, an ce baka rangwamen ka sallah gida, ballantana kuma abin da ya shafi cuta wadda za ta iya ma halaka ɗan adam.
Ba za ka zauna gida. Gaskiya ne.
Kuma ka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam a musulunci ya zo cewa idan raƙumi yana da ciwo wanda zai iya yaɗa ma sauran raƙuma masu lafiya, kada a haɗa su a garke guda.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Raƙuma eh.
To dabbobi kenan, ballantana ɗan adam. Su saboda haka sai a haƙura, sai a yi sallah a gida. Ka gani ko, saboda kada a yaɗa wannan cuta. So dole a nisanci juna. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda wata annoba ta faru a gare su ya zauna yana mai haƙuri, ya sakankanci cewa lada wurin Allah, ba abun da zai same shi sai abin da Allah ya kaddara mashi.
Yana mai neman lada wurin Allah.
To insha Allah Allah zai ba shi lada kwatankwacin wanda yake iya yi shahada. So kaga wannan ma koyarwa ce ta musulunci.
Shi zaman gida ma ibada ne.
Yawwa, sai ka zauna gida saboda kada ka yaɗa mu wani cutar nan, ko kuma kai ma so ka gani wani ya yaɗa maka.
Ko kuma wani ya yaɗa.
Kaga sannan daga cikin matakan akwai wannan killace mutane da ake cewa ana yi, a kulle gari, kada a shiga, kada a fita.
To,
To ina jin wannan na ce to ai kaga wannan shi ma ai kwaikwayon musulunci ne, ai umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan akwai annoba kada a shiga gari ko.
to. Sallallahu alaihi Eh, na waje kai ya shiga, na ciki kuma kar.
To kaga yanzu wannan sai mu koma musulunci mai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa cewa lokacin da ake cikin tsanani ciyarwa ma ka fi samun lada, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Au it'amun fi yawmin zi masgaba.
Masu gaba na.
To sai mu taimaka ma juna, mu ba da abinci da ruwa da sauransu, masu halin mu su taimaka don mu samu lada, su taimaka.
Wannan gaskiya ne. Masu hannu da shuni sai su fito da dukiya su taimaka ma bayan Allah.
Yawwa, so kaga dai yanzu a taƙaice matakan da za mu ɗauka shine mu yi biyayya ga hukumomi in dai sun ba mu umarni da bai saba ma Allah ba, sannan mu yi biyayya ga ma'aikata kiwon lafiya, ko tunda su ne Allah ya ba
Gaskiya ne. Hukumomi. Su ne ahlu zikiri a wannan babi.
akan wannan al'amari.
Kuma dama Allah ya gaya mana fas'alu ahlu zikiri in kuntum la ta'lamun.
To ka gani, to sannan kuma mu yawaita istighfari saboda wannan musiba ce, mu yawaita tuba ga Allah subhanahu wataala kan laifukan mu, sannan kuma mu bi duk dokar.
Gaskiya ne.